Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 139. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji AA na shiwo Manal. Ranar kin fa kunno ni fiye da yadda kike zato. Tsabar ɓacin rai kwana ne ban yi bacci ba. Rafiq kuma ya sake tunzuro ni a washe gari. Aiko kaɗan ya rage na fasa masa baki. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Dariya Manal ta shiga yi ta ce masa, "Kai jama'a, ban taɓa ganin ɗan da ya raina kawunsa irin ka ba. Ni ma ɗin ai ka kunna na ai. Dan ji na dinga yi kamar ma na faffalle ka da marika. Dama ina ciki da kai sosai ta yanda kake wani basar da ni ba ma ka taɓa sani na ba. Sai kuma ka zo ranar kana min wani gadara kai meye mai. Har da wani cewa babu mai shigar gonar da ka shiga. Idan na auri wani za ka yi min fatalwa ko menene ma ka ce? Da gaske fa baka da kirki, bestie." Hannunsa ɗaya ya cire ya kai shi saman fuskar sai ya shafa gemun, sai yana binta da wani kallo mai ƙarfi da laushi. Sai kuma ya saki murmushi da faɗin, "Ba za ki gane ba ne." Murmushi ta ce masa, "To ganar da ni." Ta yi magana tana ɗan hararsa. Matsawa ya jikinta sosai manna ta da jikin miro ɗin, ya kamo hannunta ya zara kum ɗin. Sai kuma ya ɗaga ta cak ya ajiye a saman katakon miron, ya ci gaba da taje mata gashin a hankali. Amma duk da haka sai da ta riƙe hannunsa tana yamutsa fuska kamar za ta saki kuka. Daina tazar ya tsaya yana kallonta. Ta sake cuno masa baki gaba tana faɗin, "Bestie, wai mata ba sa aski?" Dariya sosai ta bashi amma bai yi ba. Sai ya sumbaci bakin kaɗan yana kallon ta gira a ɗan ɗage. "Ke yanzu idan aka ce ki yi aski sai ki yi?" Da sauri ta ce masa, "Allah da guduma." "Eh, ai da yake baki da man kan sai ki yi ko?" Cewar AA. "Eh, na ji ɗin bani da shi," cewar Manal. "Kai baka san zafin kitso ba ne." Cikin wani shegen kallon iskanci da iya shege ya sake narke idanuwansa cikin nata. A yanayin raɗa ya furta cewa, "Duk zafinsa ya kai daren alkhairi ne?" Wani irin kunya ne na bala'i ya lulluɓe Manal. Da sauri ta sa tafukan hannayenta ta rufe fuskarta. "Allah baka da kunya, ni fa ƙanwarka ce." Kallonta ya yi murmushi ya ce mata, "Da an shigo cikin ɗaki nake tashi daga yaya ai. Don haka ni ba yayanki ba ne yanzu." Ƙoƙarin tura shi ta za ta sauka, ya riƙe ta yana dariya. Sai kawai ta kife kanta a ƙirjinsa, murmushi yake mai ƙayatarwa. Sai kuma ya samu damar tufke mata gashin nata a hakan. Yana gamawa ya kama ta cak ya sauke a ƙasa. Ai kuwa fit ta bar masa wajen. Bai dakatar da ita ba, ya fara ƙoƙarin cire kayansa kawai domin canzawa zuwa na bacci. Manal kam da gudu ta haye gado ta wani kwanta. Sai kuma ta ɗauki waya ta WhatsApp ta shiga duddubawa, tana dudduba saƙonni. Dan shi kaɗai take yi. Bayan a nan ba ta da wani account a kowanne shafi na midiya. Sai ta shiga ta ɗan yi kallon abubuwa a TikTok da Instagram, tunda dai ba ta siye ba ta siyarwa. Har YouTube ma ta kan je. A WhatsApp ɗin ma yawanci group ne na makaranta. Sai saƙonnin taya murnar aure da suka tuttura mata ta PC da masu ƙorafin rashin gayyatarsu da bata yi ba. Sai na addini haka da class na abubuwa da ta ɗan shiga don ta koya. Mafi yawa ma girke-girke ne, sai harkar zane don tana son girki. Bayan zane-zane. Yanzu lokacin miji ne. AA da ke hawowa gadon ya faɗa yana zare wayar daga hannunta. Kallonsa ta yi a maraice ta ce masa, "Hirar group ne fa kawai nake gani, sai saƙonnin taya murna. Kar ki damu, zan miki hirar ne da kuma taya ki murnar auren." Baki ta ɗan turo kaɗan za ta yi magana ya hana ta. Hasken ɗakin ya kashe ga baki ɗaya, bar musu na barci da ta yi dum sosai. Sai kuma ya sake matso ta sosai a jikinsa ya rungume. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. A cikin kunnen ta ya mata raɗar da ta sa ta kife fuskar ta ƙirjinsa tana ‘yar dariya. Ce masa tai, "Ni dai babu ruwana, kai da Abba." Murmushi ya ce mata, shi ma ya haƙura ya sallama. Alamar jikoki yake so da wuri. Ƙaramin dundu ta masa a baya tare da kai bakinta kan kunnensa ta raɗa masa, "Allah ka canza hali, bestie." Shi ma sai ya raɗa mata, "Mu dai canza. Dan da an ganki da cikin nan an san tare muka yi." Tura shi ta shiga yi tana tattarza ƙafa.
Wata ƙanƙanuwar dariya mai tada tsigar jiki ya shiga yi mata yana sake matse ta a jikinsa. Yayin da shi ma kukan shagwaɓan nata yake yamutsa masa garkuwar jikin nasa. Sai kawai ya shiga lalaban leɓɓan nata. Cike da nutsuwa da tarin ƙauna da shauƙi ya rufe sarruf da nashi. Tun tana son ƙwacewa har ta nutsu ta sallama tana sake ƙanƙame sa. Ita in dai iya haka ne normal ne za ta ba da haɗin kai. A zarce ɗin nan ne hankalinta ke tashi. Sai da ya bari ya shagaltar da ita da salonsa ta miƙa wuya ga baki ɗaya sannan ya ɗauki layin da take tsoro. Aiko a take ta firgice masa. Tana ƙoƙarin yi masa magiya ya rufe kowace ƙofar yin hakan. Ta riga ta tsorata da al'amarin tun farko. Don haka hakan yake tayar mata da hankali. A haka yau ma ya bi ta a sannu saboda ba kamar wancan ranar da shi ma yake a wani yanayi ba. Amma duk da yanda ya lallaɓa ta ya ririta ta sai da ta sha azaba. Ta kuma dinga masa kuka hawaye share-share. Addu'a ta dinga yi a ranta Allah isa ma ta suma kamar ranar. Amma addu'an nan bata karɓu ba kuwa. Dan sai da ya sami yanda yake so ya batta. Ganin yadda ta galaɓe ta ya sa shi jin tausayinta sosai. Dan shi da kansa ya san ba na wasan yara ba ne ta kowanne fanni. Ita kuma dama can ya san tana da tsoro. Duk tsiwar Manal da iya takalar faɗa akwai tsoro. Ba ta ƙaunar abin da zai taɓa jikin nan nata samsam. A wajen Sitbas ma ya sha shagwaɓa da kuka. Shi har ya yi tunanin ma ko ya sake ji mata ciwo ne. Bai samu nutsuwa ba sai da ya duba ta ga lafiya ƙalau sannan ya sauke ajiyar zuciya. A ransa ko yana tunanin lallai akwai daru kenan. In dai haka za a ci gaba da kasancewa. Dan Manal akwai shegen raki. Dama duk mutum mai baki sai a hankali. Za ka same su akwai ɗan karen rakin tsiya da tsoro. Sai da ya bata magani ta sha sannan ta fara sauke ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke ya rungume ta yi musu addu'a sai bacci. Gabanin asuba kuwa ya farka cikin wani matsanancin yanayi. Jinta a jikinsa kam ya sake tunzura. Cikin bacci ta farka a firgice kuka ta sanya masa. Bai kuwa ƙyale ta ba dan ya fahimci sai ya yi mata da gaske za su daidaita. Saboda ya daɗe da fahimtar yanayinsa. Kuma ba shi da sha'awar ajiye mace fiye da ɗaya. Kenan dole ya cire tausayi ya horar da ita irin layin da za ta iya ɗaukar lalurar tasa ta kowane irin yanayi. Aiko rikicin da ta yi masa yanzu sai da ya fi na daren sosai. Sai da ya tabbatar ya sami yadda yake so nan ma sannan ya koma lallashi. Yanzu ma shi ne ya gyara mata jiki. Ya ɗauko ta ya ajiye har kan abin sallah da lanjare masa ta ba za ta iya ba. Shi ko ya ce ya ji ya gani duk sai yi. Ina fita sallah ta samu ƙofar ki. Sallah ta a gurguje ta azkar ta miƙe ba ma ta ƙarasa ba ta haye gado ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. A nan ta ƙarasa azkar ɗin. Ko da ya dawo ya ji ƙofar a rufe dariya ta bashi. Amma ko babu komai ta tsira. Dan da a ce bata rufe ɗin ba babu abin da zai hana shi sake ziyartar ta a safiyar nan. Fuskarsa da murmushi ya koma ɗaya ɗakin da ke matsayin nata ya kwanta. Duk da dai yanzu sun raba kayan su biyu kowane ɗaki akwai na kowa. Dan ya ce babu batun raba ɗaki bai yadda ba. Sai dai duk inda suka so kawai su yi zaman su. Ita ma ta fi gamsuwa da hakan. Don ko shi ya zaɓi su raba ɗin ba za ta yadda ba. Giro. A guje Sule ya shigo gidan. Gwaggo na ƙofar ɗakin ta zaune tana gyara ganyen kuka ya tsallake ta ya shige ɗakin ta. Tana ƙoƙarin yin magana kawai 'yan sanda suka afko musu. Sosai gidan ya kacame matan da ke tsakar gida suna harkokinsu duk suka tarwatse sun afka ɗakuna sun banko ƙofa. Jikin Gwaggo ne ya fara rawa. Ko a da sanda babu ke zuwar mata da kaki tsoro take ji ta dinga masifa kenan har sai ya cire su. Balle yanzu da tsufa ya sake razana ta. Cikin tsawa ɗan sandan ya ce mata ina Sule. Fitsari na zubar mata zu a zane ta nuna musu ƙofar ɗakinta. Ga hawaye share-share ta shiga rantsuwa da faɗin ita wallahi ko me Sule yayi babu hannunta a ciki. Su nemi uwarsa ba ta da alaƙa da Sulen. Ko ta kanta ba su ba suka afka ɗakin. Babu wani jimawa suka fito da Sulen. Handcuff suka sanya masa aiko ya tsaya yi ma Gwaggo wani shegen kallo. Cike da taurin kai da rashin ji ya ce mata, ke kuma za mu haɗe ne. Ki jirayi dawowata na kwanan nan ne.
Kin san Allah, gara ma ki kai kanki makabarta kafin na fito. Ba dai ni kika tona ma asiri ba? Kika ce kuma baki da alaƙa da ni ko? Ya cije baki. Duk ƙeyarsa su dai 'yan sanda suka yi aiko matan gidan suka shiga leƙe ta winduna. Ga mazajen duk basa nan, suna daji ana gyaran gonaki saboda ruwa da ke ta haramar sauka. Haka aka tisa ƙeyar Sula aka wuce da shi. Sai da suka tabbatar sun bar kusa da gidan gabaki ɗaya sannan aka shiga fitowa, kowa baki cike da gulma. Akan daɗe ba a kama Sula ba saboda yana da shegen wayo. Don ko kame 'yan sanda suka shigo ƙauyen yin ya san yadda zai ya gudu. Yau ma dai da alama mamayarsa suka yi gaskiya. Dan in ba haka ba, kama Sula ga 'yan sanda ai jidali ne babba. Amma ko ba komai su ma sa ɗan huta. Ga Selu ba ta gidan, tana can yawon biɗiɗi ɗinta na tsiya. Haka ma Hakila tun safe da ta fita ta cincin da fara har yanzu ba a dawo ba. Dama ta ce Suru za ta je. Rashin jin motsin gwaggonsa aka leƙa ta, sai ga ta zuba a ƙasa, firgici ya sa ta yi suman wucin gadi. Ruwa aka shafa mata ta farfaɗo. Sai kuka wiwi tana ja Sula Allah ya isa. Kowa dai ya san dan ta ga baya nan ne ya sa ta saki baki. Su dai suka kama ta suka shiga da ita ɗaki suka koma cikin gida gutsuri tsoma. A gigice Selu ta dawo gidan. Don kuwa tun a hanya aka tare ta aka sanar mata 'yan sanda sun kama Sula kuma Gwaggo ce ta tona. Tab ɗin. Ai tana shigowa gidan Gwaggo ta ƙarƙare ta fito yin alwala a zahar kawai Selu ta wanke fuskar tsohuwan nan da mari. Ai sai da Gwaggo ta zube a ƙasa. Jikin Gwaggo na rawa karkar ga hawaye ta kalli Selu ta ce, "Ni kika mara Selu? Ni da na haifa miki Habibu kika daka?" Da sauri cikin masifa Selu ta ce, "An da ke kiɗin munafukar tsohuwa annamimiya. Idan kika ƙara magana ma wallahi sai na wanke miki wanda haƙoranki za su zube a ƙasa. Kuma wallahi ki sani in har wani abu ya samar min yaro ke ma ki jira sakamako." Tana gama faɗa ta fice a gidan. Shiru Gwaggo a zaune ta kasa kuka. Babu abin da ke dawo mata a rai sai fuskar Ammi. Ta tuno ran da ta hana Babu zuwa inda Asiya take. Sai cikin dare ya lallaɓa ya shiga. Kawai gabanin asuba ta fito fitsari suka haɗe da Babu ɗin da Ammi sun fito daga bayi alamar wanka suka yi a tare. A fusace ta wani ɗauke fuskar Ammi da mari. Ta sake ɗauke ta da na biyu. Amma baiwar Allah nan ƙasa kawai ta yi da kanta har ta wuce su ta shige bayin. Sai ta shiga sannan Ammi ta wuce ɗakinta tana sharar hawaye. Babu kuwa tsoron gwaggon bai bar shi ya koma ba, haka ya fice. Sharar hawaye suka sake gangaro ma gwaggo. Tabbas ta cuci kanta, ta tsige Asiya jinin Lubabatu da Umar daga jikinta. Ta aurawa Habibu wadda ranta ke so. Gashi nan ita ma tana mata yadda take so ɗin da ɗan nata. Jikoki kuma da take ƙauna take ganin sun fi 'ya'yan Asiya. Su ma suna tisa karatun uwarsu a gare ta. Duk yanda AA ya so Manal ta fita aiki yau dole ya haƙura. Dan da gaske dai ya jigata ta. Haka dole bayan ya tashi ya haɗa mata breakfast mai sauƙi da kansa. Da ƙyar ya lallashe ta ta zo ta buɗe masa ƙofar da ta rufe. Duk da yana ganin zai makara haka ya haƙura ya taimaka mata ya gasa mata jiki ta ci abincin ya bata magani. Sannan ya nasa shirin ya fita. Aiko ko Ummu ta waya ya mata sallama. Haka ma mami ta waya ya kira ta ya ce ta yi haƙuri ya makara ya wuce. Allah sarki Ummu ita sai ta fahimta ta yi murmushi kawai da binsu da addu'a. Mami kuwa sai ta shaƙa. Amma ba ta yi magana ba saboda anti da ke wajen. Dan yanzu sun haɗe ma antin kai ita da maman Sahiba da Sahibar. Ba sa zancen komai a gabanta. Shi yasa ma ta ce za ta wuce yau don tana son ta tsira da mutuncinta. Ko da AA ya isa kamfani yau a makare staff ɗinsu sun sha gulma. Dama kwanakin nan haka suke ta gulmarsa wai ya ƙara kyau ya yi fresh na angwanci. Sun ƙagara Manal ta dawo aiki kullum cikin fata suke, amma sun ji tsit. Babu kuma mai ido da ƙwallon iya tunkararsa da tambaya. AS kansa yau sai da ya gulman makarar boss ɗin a zuciyarsa. Don haka abu ne mai matuƙar wahala da zaka ga boss ya yi. Oga AA da bai san suna yi ba kam akan aikinsa ya dira. Sai dai kaɗan-kaɗan ya saki murmushi. Dama kuma fuskar tasa yau da sauƙin ɗaurewa.
Haka AS ya masa nokin izinin shigowa ya bashi. Ko da ya shigo ya ga yadda boss ɗin ke ta murmushi, sai ya ta satar kallonsa. Har sai da AA ɗin ya tsargu ya ɗago a bazata ya kama shi, sai AS ɗin ya wayance. Komai AA bai ce masa ba, ya duba fayil ɗin da ya kawo masa ya saka masa hannu. Ganin AS ɗin ya ƙi fita ya ɗago ya kalle sa. Ƙasa AS ya yi da idanuwansa a dake AA ya ce masa, "Akwai wani abu ne kuma?" AS ɗin ne ya girgiza kansa, sai kuma cike da girmamawa ya ce, "Boss, dama zan sanar maka za a kai kuɗin aure na weekend ɗin nan. Shi ne Abbana ya ce na sanar maka, idan baka da uzuri sai ku je." A mamakin AS ya ji AA ya ce, "Munafiki, wato kai ma aure kake so ko? No wonder na ga ka fara ajiye gemu kwanan nan kana saka manyan kaya." Fayil AS ya saka ya rufe fuskarsa yana dariya. Ransa fal mamakin yau boss na masa wasa tab ɗin. Lalle amarya Manal ta shayar da boss zumar soyayya original mara gaurayi. Shi ma AA da ke murmushi sai ya ɗan taɓe baki yana mai da hankalinsa ga kwamfuta ya ce, "Ok, Allah ya kai mu, tunda dai na gani ne ma sirikin naka. Fitar min a ofis." Fitar kuwa AS ya ba tare da ya yarda ya buɗe fuskar ba. AA da ke binsa da kallon ƙasa-ƙasa a fili ya ce, "Yaro, ka yi kyan kai. Don ko ni da na san haka aure yake a aljannar duniya da ban yadda na cika 20 a tuzuru ba. Amma ba damuwa. Ko yanzu ma za mu fanshe shekarunmu tsaf insha Allahu." Ya wani limshe idanuwan ya buɗe yana jin nutsuwa da wani sabon filin na farin ciki. Waya ya ɗauka ya tura ma Manal guntun saƙo ya ci gaba da aikinsa. Wajen ƙarfe 12 AS ya shigo ofis ɗin ba tare da AA da aiki ya ma yawa ba, ya ɗago ya kalle su ya ce, "Ba dai lokacin meeting ɗin ya yi ba?" Cike da girmamawa AS ya ce masa, "A'a sir, baƙo gare ka. Na nuna masa aiki ne da kai sosai, kuma yau babu maganin kowanne baƙo a tsarinka. Amma yaronsa na neman yi min hayaniya." A karo na farko AA
Kina da kishiya? Idan har kin san kina da kishiya, to matsa, wannan sirrin ba naki ba ne. Ina kuke manyan mata? Na zo muku da wani sirri wanda mace za ta yi amfani da shi, ko da sau uku ne kacal. Matuƙar mace ta yi amfani da shi, to babu wata mace da mijinta zai kusanta ya ji daɗi idan ba ita ba. Amma don Allah, ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kada ki amfani da wannan sirrin domin za ki cutar da kishiyarki. Idan kuma kin san mijinki yana da haƙuri, wato ba masifaffe ba ne, yana sauke miki haƙƙinki daidai gwargwado, to don Allah kar ki amfani da wannan maganin. Wannan sirrin na wanda suke cikin matsala, suke fama da mazaje masu faɗa, suke fama da miskilan maza wanda duk abin da mace za ta yi amfani da shi, ba sa nuna yabawa ko kuma nuna jin daɗinsu. Sannan kuma ba sa sauƙe wa matansu haƙƙinsu da ya rataya a wuyansu. Domin wannan sirrin mallaka ce ta gasken gaske. Idan har kika yi amfani da wannan mallakar, kin sha gaban kowace mace a idanun mijinki. Sannan babu wata macen da mijinki zai yi mu'amalar aure da ita ya ji daɗinta idan har ba ke ba. Domin wannan sirrin muna masa take da baƙar shu'umar mallaka. Tabbas idan kika yi amfani da ita, za ki gaskata cewar lallai shu'umar ce ta gasken gaske. Sannan kin fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinki ne, sai dai nuna soyayya da kuma kulawa. Shi wannan sirrin za ki shafa shi ne ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Da zarar ya shaƙi wannan ƙamshin, sunanki tauraruwa a cikin gidan aurenki. Sannan ‘yan mata ba sa amfani da wannan baƙar shu'umar mallaka, na matan aure ne kawai. Haka zalika, mai kishiya ma ta ji tsoron Allah, kar ta yi amfani da wannan baƙar shu'umar. Sannan ita wannan shu'umar ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga mutanen da suke Nijar, Amerika, Saudiya, Germany, France, duka za su iya samun wannan shu'umar humra domin za mu iya aika musu har inda suke. Muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Ga masu buƙatar ingantattun magungunanmu, za su iya tuntuɓa ta ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 080 61 95 95 92, wato 08061959592. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa a nan cikin garin Potiskum ɗin.